من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kama wannan rana ta Talata. Yau muna 24 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wacce ta daidai da 12 ga watan Mayu, watan biyar kenan a miladiya, shekara 2026. Mun dawo ci gaba da karatun wannan littafi na Risala, wanda yake bayani a hukunce-hukuncen ibada, musamman a ƙarƙashin fatawa ta mazhaba ta Imam Maliku. Muna cikin babi na azumi dai har yanzu. Yace me?
ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا
Wanda ya tsaya ya sallar asham, shine kama Ramadana, wanda ya kiyamu Ramadana, sallar asham kenan, imanan, dan imani da Allah ba dan gasa ba, wati saban, dan neman lada a gurin Allah.
غفر له ما تقدم من ذنبه.
An gafarta masa abin da ya gabata daga dukkanin zunubansa.
وإن قمت فيه بما تيسر.
Idan kai zaman ka a gida, ka je kai ashan ɗinka kai kaɗai da abin da ya sauka, kwara ka abi kai.
فذلك مرجو فضله.
Za ka samu falalar. Eh, ba ce ma sai ka ɗora kanka nauyin kaza kaza ba, sai dai in ka zama kawai ana koyi da kai, jahilai za su iya ganin in baka je ba ma ba wani aikin kirki ba ne wannan, kuma sai ka taimaka musu dan su gane aikin kirki ne. Amma in dai ba haka ban, kai kaya ka a gida kai kaɗai, ana sa ran duk za ka samu wannan ladan. Eh, domin jam'i din ma sai bayan sayyidina Rasulullah ya bar duniya aka ci gaba da jam'in. Kuma mun san wanda ya ma fara cewa a haɗa a jam'in shine sayyidina Umaru. A ashan fa ba fa ta can cikin daren ba ma fa ana yi ma magana ta farkon ma tukuna. Sayyidina Umar ne ya ce a haɗa a sa liman, saboda ya ga kowa yana yin tasa, ya ce to a sa makaranci ɗaya ya yi sallar asham. Da kuma abin ya karɓi, ya fito yana zagayawa, ya ce ni'matul bid'atu hadhihi, kai bid'an nan ta yi kyau. To kuma ka ce ba kyau. Yau sai na Umar ne fa Alfaruq, wanda Allah yake so da Qur'ani ma in ya riya wani abu, shi ake kira muwafiqatu Umar. Sai na Umar ya riya za a yi wani abu, hatta sallar da ake bayan maqami Ibrahim, wata yazo min maqami Ibrahim musalla, sai na Umar ne yace a yi haka, ko ya riya haka, ya riya haka, ya ba da shawara haka, Allah ya saukar da nasi. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun nuna rayuwar duniya kaza kaza, da ya ce kai ka ku takura annabi, in ku fa annabi ya sake ku, Allah dab yake da ya canja masa mata muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Kuma aka kawo haka, suna nan da yawa muwa bukatu Umar. To shine dai yace a jam'in asham, in ka taba shi ka taba sunnar annabi, dan alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Abu ne mai kyau sallar asham, har sallar tahajjudin da ake da dare mu ba ma kalubalanta. Babbar matsalar da muke magana, kai je kai naka da mun san bid'a ce, kuma mun ce akwai mai kyau. Mu kuma muna yin abu saboda girman annaba, san darajar annabi, saboda kana da gaba da annaba a ɓoye, ka zo ka haikewa namu, kai kuma kana naka, sannan kuma baka isa ba, baka fi mu tsimma ba, ba za ka karkaɗa mana kwarkwata ba. Yau a to ai baka fi mu tsimma ba, kuma kai mana ƙarya kwarkwata. Yau kai naka kawai, kana da lada, kana da lada. Ni namu muna da lada, muna da lada, iyakaci mi dan latin Allah kur. Amma sallar asham har gaban abada an kai kai kaɗai tafi lada, ba wata cikin dare mutu. Ina kuma fitowar ma mata tukuna, kai fa ake gwagwagwar da kai ma tukuna kai, to kuma ina gayyan mata kuma cikin dare, wadda azahar din da la'asar da magaribar da ishar da asuba su yi a can cikin ɗaki ta su zabi. Kai sai ka buɗe babi kuma ƙarfe 1 dare hajiya ta fito, gimbiya ta fito, ƴan mata su fito. To malam, kar ai tone tone dai. A to shi ne ai Ka je kai naka mi namu. Yauwa, in ga gaban haɗe da kai a can shikenan dai kawai ba kama suna. Yauwa, yace idan kai kaɗai bi ma ta yasara, bi ma ta yasara ba wace aka sai ka sauka ba, ta yi bi ma ta yasara gaba ɗayan. Malam, kai ilimi ka san addini. In kai ilimi ka san addini, ba wani ɗan cuwa-cuwa da zai ma burin burin, domin ka san gurin ba wani burin burin. Farallan ma shi aka yi fakar ma ta yasara min alqur'ani. To kuma sai kun yi wa kanku gari can ba ma haddata, ku tsaya ku yi sallah ku gwargwadon abin da ya sawwaka. Ko da irin fasahar malam Zurke mudahammatan zai dinga maimaitawa, ku saka liman in ma za ku kiyamu lalle ta maimaita mudahammatan, a gama watan azumin gaba ɗaya ku zo ku tambayan tayi. Bai san ko ina ba daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa walad dalin. Kawai kuka tsaya in yi dinga mudahammatan mudahammatan yayi kaman guda 300 sai ruku'u. In ya ɗago a raka ta biye mudahammatan kaman 250. Ku gama azumin ku da irin wannan tahajjudin ta cikin dare, ku zo ku tambaya ta yi. Don bai ce mudahammatan ba, to idan ga yana qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwa, ba ma duk ba ta haddata ba ma qul huwallahu. Ni nake gaya ma fiqhu, kaddara qul huwallahu gaba ɗaya ba ta haddata ba, limamin asham din ko tahajjudin ya ta qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, yayi kaman 300 misali, ko wasu kuma da haka ko kasa da haka, yayi ruku'u ya dago ya qul huwallahu ahad bata kai lissafin hakan ba, ya sallama ya sake yi. Ku yi iya abin da za ku gama sallar tahajjudin ku gaba ɗaya, ku zo ku tambaya ko ku zo ba na aika muku sako ta yi. Wala wanda ya sai canja wannan fatawar, ba wanda ya sai canja ta, ba wanda ya sai canja ta. Dan karatu ne na fiqhu. Mu je malam, mata ya tsara zalika marjun fadaluhu.
وتكفير الذنوب به.
Ana sa ran kankarewar zunubai da sallar dare.
والقيام فيه في مساجد الجماعة بإمام.
Tsayawa a ce za a yi sallah a cikin jam'i a sallar asham da limami.
ومن شاء قام في بيته.
Wato ana sa ran shine wato can ka tsaya da abin da ya sawwaka, da kuma tsayawa a cikin masallatai a cikin jama'a shi ma ya halatta. Shine yadda zancen ya tsaya. Wa man sha'a
قام في بيته.
Wanda ya ga dama ya tsaya a cikin gidansa.
وهو أحسن.
Kai shi ya fi kyau. A Hasanu fa yace, ba fa Hasanin ba, Alifu tafdili ka ce kai kadai a gida ta fi Hasanu. Kai fa mun da yi magana ba fajiya ba fa kai din da.
لمن قويت نيته.
Amma fa ga wanda niyyarsa take da ƙarfi, in talallabo ne, an aka ƙyale shi kaɗan ba zai ba, kora shi masallaci. Ya tafi masallacin ya je igaya ma.
وحده.
Shi kadai.
وكان السلف الصالح يقومون فيه في المساجد ب20 ركعة.
Magabata na gari raka 20 suke yi, sallama 10. Eh, kamar nan yanda ake ana. Ai akwai garuruwa da yawa raka 10 suke. Akwai gurare da yawa a shan raka 10 ake. Suna ganin malaman farko a nan wannan suka ɗauka raka 20 sallama 10. Amma dai da yawa wasu guraren raka 10 sallama 5. Shikenan sun huta. To can ma ya ce ko raka biyu kai ta yi. Ba fa dole. Yauwa. Na'am.
ثم يوترون بثلاث.
Sai su yi shafa'i da wuturi da uku. Wato wuturi na yana nufin bayan sun yi shafa'i da wuturi, shafa'i sai sada da wuturi.
نعم. ويفصلون بين الشفع والوتر بسلام.
Kuma suna yin wuturin a bisa fatawar raka'a biyu shafa'i sallama, raka'a ɗaya wuturi. Akwai inda suke raka'a ukun gaba ɗaya sannan su yi sallama. Akwai fatawar da take nuna haka. Shafa'i da wuturi a raka'a biyu a kawo raka'a ɗaya kamar magariba. To amma su yace a nan su suna shi raka'a biyu sallama, raka'a ɗaya wuturi.
ثم صلوا بعد ذلك 36 ركعة.
Daga nan kuma wasu magabatan su asham ɗinsu raka'a 36 suke yi, sallama 18. Kai kaga ba kama taɓa zuwa wannan asham ɗin ba.
Raka'a 36 suke yi. Eh, akwai 'yan yin raka'a 36. Kuma a nitse, tunda mun ga sallar kake so. Yawa, yawa, tunda kana da sha'awar haka. Bismillah. Raka'a 36 suke yi.
غير الشفع والوتر.
Ba ma ba a sa shafa'i da wutarin ba. Eh, 36 iya ashamci.
وكل ذلك واسع.
Duk wanda kai yayi.
ويسلم من كل ركعتين.
Ana yin sallama daga duk raka'a biyu. Salatul layl masana masana, inji manzon Allah. Sallar dare raka'a biyu sallama, raka'a biyu sallama, ba a haɗe ta kaman azhar. Abinda aka fi so kenan sallar dare masana masana.
وقالت
To ga ma magana sai da Aisha dai ta zo, matar manzon Allah, babar mu. Yanzu gidan manzon Allah za mu shiga a ga mana manzon Allah. Tunda magana sallar dare ce ta zo, a azumi ko ba a azumi ba.
ما زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان ولا في غيره على 12 ركعة.
Ni dai a rayuwar da ne da manzon Allah ban taɓa ganin annabi ya wuce raka'a 10 ba. Sai raka'a biyun shafa'i ta ƙarshe, raka'a 12 iya katta na ga annabi ya yi a rayuwarsa. Kai kuma ka je ka yi 36. Wa ya sa ka? Aikin kirki kai yayi. Kada mu yau, amma dai shi annabi daga raka'a 12 nan bai taɓa ƙarawa ba kawai, ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba. Kaga shi kenan da za mu koma bayan masu raka'a 10 nan su kuma sai mu ce ashe ma ku ne ma kuka canka ma.
Kuma ita tafi yawa ma.
Ita tafi yawa ma. Ita tafi yawa. Shi da annabi ba ƙarawa daga raka'a 12 nan, ko da Ramadana ko ba daga Ramadana ba. In ji sai da Aisha. Allah ya ƙare da gare ta. Ita ta faɗa. Ka san ko rabin ilimin ma yana gurinta. Ka ilimi da daɗi yake kaji. Ka san abu ba wani burin burin. To me na wani yawa? Eh, ba wata cuwa-cuwa. Ai fikira ce ai. Ba sai ta wannan mahaukacin bai shi na da fikira hankali. Wani kuma alhaji shi ya tsaya dololo, ya to da mota kawai, wai notocin taya ɗaya duk sun fita guda huɗu. Ya rasa yadda zai yi, wai ga wani mahaukaci dugujin dugujin, ya ce to kai bawan Allah me kake ci? Ai notunan taya ce guda ɗaya suka fita. Kuma yanzu babu gida gaba ba gida baya, babu kanikawa a kusa. Sai ce to ba kana da abin kwanciya ba? Ya ce to ka ɗauki ƙwaya ɗaya mana a guda uku. Ka ɗau not ba saura ta yi uku ba, ka ɗauki ɗai ɗai ka haɗa wannan. Sai ce a to waye mahaukacin yanzu? Yanzu sai zai gane mahaukacin. Ashe shi alhajin ma shine shirin bacci ba ta kandaba ta gashi ba ko? Kuma in ya ɗauki to tafiya can uku duk sun hau. Shikenan a yin ya je garin inda ƙarin a ƙara. Kuma har gida ma zai iya zuwa haka. To kaga bambancin ilimi kenan. Kaga shi fikirarsa ta bai cewa an haɗa ɗauka an haɗa za ta yi kuma ta yi. To haka karatu yake da ilimi. Da yawa mutum kan ɗaure kansa akan wani abu. Abun kuma mai sauƙi ne. Mu je.
بعدها الوتر.
Sai ya wuturi bayan nan.
باب في الاعتكاف.
Ba tun da an yi magana azumi kuma muna Ramadana, to a haɗa da ɗaya ɗayan. Eh, sai haɗa da ɗaya aikin. Itikafi duk uba ake kiran itikafi. Itikafi. Wanda ya ma itikafi. Eh.
والاعتكاف من نوافل الخير.
Itikafi aikin nafila ne na alhairi, ana so. Eh, ana so a yi itikafi inda dama. Eh, amma ka je yara da mata, eh, kuma ga kasuwa tana wannan, tafi kasuwar ka. Eh, ya fi sauƙi.
والعكوف الملازمة.
Wal ukufu, abin da ya kira dukufa, almulazamatu, lizimtar abu. Eh, shine ukufu din. Akabtu, shi Shehu Ibrahim ya ce shi itikafin sa ƙofar gidan Annabi yake. Akabtu ala babin Nabi Muhammadin. Yace ni a gurin lamarin Annabi kawai ne itikafi na. Amma bata hana wajen na Ramadanan ba. Amma dai na nuna ma kullum a same ka da Annabi Muhammadu. Akabtu ala babin Nabi Muhammadin wa man fata ne lam ulfa min zaka a asif. Mu je litikafi na shari'a, na doron shari'a ta cikin wanda ake a cikin azumi na Ramadana, shi ake so a ji a wannan babu.
ولا اعتكاف إلا بصيام.
Ba a yin itikafi sai da azumi, ba Ramadana ba kadai. Ma'ana itikafi bai ƙwallo ba sai in mutum in zai yi shi ko yau ya tabbatar sai ya yi azumi.
ولا يكون إلا متتابعا.
Kuma in dai da yawa za ka yi to ka yi a jere.
Amma anan akwai magana, in ka shiga da yamma, ka shiga da ka fita da yamma gobe kana ɗaya, in ka fita in ka dawo ka sake niyya ko da bayan kwana 3 ne. Amma a Ramadanan an so ka yi a jere.
Wala yakunu illa fil masajid.
Baya yiwuwa sai a cikin masallatai, musamman idan juma'a za ta kama shi wanda ya shiga itikafin, to sai dai in an zo sallar juma'a ya fita dan sallar juma'a, kuma a itikafin sa ya lalace, kuma dole ya fita juma'a. Amma idan ba juma'a ce za ta kama ka ba, kamar ran Asabar za ka shiga kana zo ka fita Alhamis, za ka iya yi a kowane masallaci. Akwai kaulin haka, mun karanta a cikin hadisi kwanan nan, karatun yamma ne na attaju da muke yi, mun biyo ta babin itikafin. Akwai akawalan ma da suke nuna wa za ka yi a gida kai kaɗai, za ka yi a ɗakin kai kaɗai. To amma dai a nan yana nufin abin da aka rairaye ne yake gaya maka a nan. In za ka yi a cikin masallaci, ya zama na masallacin da juma'a za ta riske ka, in dai itikafin kwanakin itikafin ka juma'a za ta same ka, dan ba a fita in ba da hajatul daruratul insani ba. Na'am.
Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
Wa antum aakifuna fil masajid.
A halin kuna itikafi a masallaci, kar ku kusaci matanku, tunda ya ce uhilla lakum lailatul siyami rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum fal'ana bashiruhunna, har zuwa dai kar ku kusace su, wa antum akifuna fil masajidi.
Fa in kana baladun fihi aljum'atu.
Idan garin da zaka yi itikafin garin akwai masallacin juma'a,
fala yakunu illa fil jami'.
Ba zai kasance ba itikafin dole sai a masallacin juma'a, amma sharaɗi in juma'a za ta kama kana cikin lissafin itikafin ka.
Illa an yanzira ayyaman.
Sai dai in wasu kwanaki ya bakance, la ta kuzu fi juma'a ta kaga ma ya gama magana anan. Yawa, ni dai na san daman dai akwai kanshi kanshin wannan kalma a can gaba. Sai dai in yayi bakancan itikafin da zai juma'a ba za ta kama shi ba. Kamar misali ya shiga da yamma juma'a, ya shiga itikafi da yamma ranar juma'a, kaga an gama sallar juma'a, sai ya shiga da yamma magariba ta masa a cikin masallaci, kaga yana da Asabar cikakkiya har izuwa ya fita ran Alhamis da yamma. Haka shikenan ya samu Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, har kwana 6 ya samu. Eh, ya samu kwana 6. Na'am.
Wa aqallu ma huwa ahabbu ilaina min al-i'tikafi.
Mafi ƙarancin a ce kana da itikafi ɗaya, mafi ƙarancin abin da ya fi soyuwa gare mu, a mafi karanci ba na kwana ɗayan ba, abin da aka fi so asharatu ayyamin, kwana 10. Wannan dai kai wanda ka sani dai.
Wa man nazara i'tikafa yawmin.
Wanda ya bakance wa Allah ko ya yi wa Allah bakance da Hausa Kano, ba bakance wa Allah ba, Hausa Bauchi ce na ɗauka ɗazu, ‘yan Bauchi za su je na bi tasu. Wanda ya yi wa Allah bakance, amma ba ɗan ba Baushe ta zai wanda ya yi wa bakance ga Allah, mu kuma wanda ya yi wa Allah bakance, duk fa magana iri ɗaya ce, amma kawai canjin lahaja ce. To wanda ya yi wa Allah bakance, alwashi kaman alkawari kenan na rana ɗaya ko sama da haka, 2 ko 10 ko sama da haka.
Fa akthara. Lazimahu.
To lalle tunda bakance yayi ya cika, saboda yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Annabi ya ce man nazara an yuti Allah falyutihu.
Wa in nazara laylatan.
Idan yayi bakancen dare ɗaya ma, yawmun wa laila, sai ya hada da wuni, ai ba a yin iya dare.
Lazimahu
Akwai akawalai da makaranta a hadisai cewa shi itikafin ma fa na minti 1 ma za ka iya yi. To kaga wannan duk ba ka cikin rairayin fatawoyi ba. Mun karanta ko sati ba ba, kuma yana nan a cikin attajin mu wanda ake yi da yamma, cewa ka yi itikafi ko lahazatan ne, ko zuwa kai ana ta da sallar azhar ƙarfe 2 daidai, ka shiga ƙarfe 1:58 ka zauna ka ce Allah ina itikafi kafin leman ya zo. To a wancan batawar ta yi, kaga minti 1 kenan. To ka ta nan in haka ne wancan, kaga kai ma kullum sai ka itikafin kawai, sai ka je suna zaune a kwana 10 ka salamu alaikum, sai ka zauna Allah na yi itikafi, sai ka wuri ya ce daga ina, ya ce itikafi ne. Kaga su suna na kwana 10, kai wannan ka biya wannan. Eh.
To shine dai anan, shi anan fatawarsa ya ce duk wanda ya ce dare ɗaya zai yi, to malam in ka kwana, mun ji ka kwana ka yi dare, sai azumin ka da kake ciki sai ka kai magariba itikafi ya tabbata. Wannan ita ce mashahuriyar fatawa. Wuni da kwana da wuni. Kwana da wuni.
Kuma zai iya ɗaukar azumin sa a gida ba ko ya shiga masallaci?
Eh, kaman da daddare.
Asuba mutum ya tashi.
Eh.
Ko azumi a gida.
A wannan ai wuni yayi. Ina kiyamul lailin? Kana da mutum yana gama sahur. A dai wannan fatawar da take mashahuriya ko? A wannan fatawar ka gama sahur ɗinka sai ka to in an aka kai magariba kana ganin kaman ka gama. To ai wuni kai.
Gaskiya.
Ba da na.
Ina kwanan? To kaga babu da kanka.
Gaskiya ba.
Yawa, shine abin da yake gaya ma. Wa in nazara lailatan, an gane yayi. Ko kuma shi mutum ana gama sallar magariba sai ya zo sai ya bi yan tahajjudi, aka gama sallah da ya sahur sai ya tafi gida. To shi ma dan uwan ɗayan ne, shi ma babu. Kuma ba dama su haɗu su ce haɗo da kai ba ni naka wunin, ni na baka na kwana. A'a, kai ake so ka kwanka wuni.
Wa man aftara fihi muta'ammidan.
Wanda ya ci abinci a cikin itikafi da gangan da rana fa.
Na falyabtadi i'tikafahu.
Shi azumin asali ya ɓaci, to annan sai yake istigali da itikafin. To Allah gafarta malam, ana ruwa ya ci maka ɗi, kana ganga ta jiƙe.
Gaskiya.
Shi yanzu malam magana itikafi yake tare da daraja, Allah ya ƙara masa girma da karama, Allah ya saka masa alheri. Sai ya ce itikafin sa ya ɓaci. Ai nan wuf ka tafi ka ce azumin sa ya ɓaci.
Shine farko ma.
Shine ai to ai dama yawa shi ake nema, shi wannan na nafila ne. Eh, azumin sa ya ɓaci ballantana itikafi.
Wa kadhalika man jama'a fihi laylan aw naharan.
Haka nan wanda ya jima'i da matarsa lailan da daddare, itikafin sa ya ɓaci. Au naharan, in ya da rana azumin ya ɓaci. Nan kuma ba ya jangwalo kansa 60 fa.
Nasiyan aw muta'ammidan.
To wannan wani irin mai mantuwa ne a ce ya jima'i da mantuwa da Ramadana?
Ramadana.
Kuma itikafi ya jima'i da mantuwa. To dai an kawo ne saboda ɗan adam suna mutane suna da yawa a duniya. Ce dai sha'awa ta motsa da azumi, mutum ya ma manta azumi yake, ya manta itikafi yake, sai da ya gama jima'i ce la ilaha illallah, ya akai? To me zai faɗa tukuna, azumi yake ko itikafin? Duk bin ya manta. To dai itikafi ya ɓaci bayan azumi ya ɓaci tuni. Kuma dai magana kafara ka riga ka karanta a baya, yawa ba sai zai ma tafasilin ta ba.
Wa in marida.
Idan ya rashin lafiya yana cikin itikafi, Ya fita ya zuwa gidansa, ba ca akai baiti ba, misali ne.
kharaja ila baitihi.
Misali fa yanzu nan malaman fiqh suka yi ma magana, akwai kawai daga maganar su ka san ta yi umumi ne, amma akwai buƙatar taksisi. Da yace ka fita ka tafi gida, in akwai asibiti a kusa da masallacin ba, gida ya kamata ka tafi ko asibiti? Asibiti. Amma nan sai yace baiti. Dan idan saha, in ya warke, bana ya dora alama ta kadama akan abin da ya gabata na itikafin.
Wa kadhalika in hadat al mu'takifatu.
Haka nan idan mace mai itikafi, kaga ya halatta je itikafin kenan ta yi. Eh, kaga tana nan a kiyamul lailin ta da muka yi ta magana. Ai da man ba hana muka yi ba, mu dai fito da abin muka yi dalla dalla ko, tunda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi itikafi. Mai itikafi sai ta haila, ita ma fita za ta tafi gida, in ta samu tsarki ta dawo.
Wa Wa hurmatul i'tikafi alaihima.
To shi wancan na asibiti a kwance ko na gadon kwanciya a kwance a gida ba lafiya, ko ita ta fito take al'ada, to alfarma itikafin ba suna tare da su.
Fil maradi.
A cikin rashin lafiya.
Wa al ha'id fil haidi.
Haka nan alfarmar tana kan mai haila a haila, ba za ta abin da yake ba a yi din ba.
Fa idza tahurat al ha'id.
Idan mace mai haila ta samu tsarki, ko mara lafiyan ya warke, a dare ko da rana,
aw afaqa al marid fi laylin aw naharin raja'a
sa'ata izin.
Take a lokacin da ya warke ya dawo, ko da dare ko da rana ya dora.
إلى المسجد.
Ya dawo zuwa masallaci.
ولا يخرج المعتكف من معتكفه
Mai itikafi ba zai fita ba daga gurin itikafinsa
إلا لحاجة الإنسان.
sai da Hajatul insani. Me hajatul insani? Ba haya, wanka, bawali. Waɗannan su ne hajatul insani da ake nufin. Kada ya ce ai hajatul insani, bari in je in sai da awarwaro nan da awarwaro. To ka warware itikafin ka da sayar da awarwaro. Yawa, kaga zai ci hajatul insani, to ba nan ci hajatul insani nan, waɗancan abin da ya zama la mahala. Eh.
وليدخل معتكفه قبل غروب الشمس.
Lallai mai itikafi abin da aka fi so ya shiga gurin itikafinsa kafin faduwar rana, saboda ya samu daren full, tunda ce aka yi dare da wuni. Abin da aka fi so rana ta faɗe masa a cikin masallaci, to kaga ya samu dare full, saboda in aka yi magariba ya shiga, ai wani abin da ake faɗa ake yi da daddare ai ya dan wuce ka. Alal misali, a ce ladan itikafi daga faɗuwar rana ne zuwa faɗuwar ranar gobe shine itikafi. Daga faɗuwar ranar yau, rana ta faɗi kana ciki, zuwa faɗuwar ranar gobe. Tana faɗuwa an fara lissafi. In duk minti ɗaya 1,000 ake bayarwa, daga lokacin da aka sha magariba ta yi, duk minti ɗaya ce ₦1,000 za a bayar. In ka shiga ƙarfe 10, dubu nawa ne suka wuce ka? In ƙarfe 6 ranar ta faɗi, kai kashe ƙarfe 10 dare, awa nawa ce? Awa 4. 60,000 sau huɗu. Ku ne masu lissafi, ina yan kasuwa suke? Dubu, a'a, 60,000 sau huɗu, 220,000 ko? To kaga ta wuce shi misali. 240,000 ne ko? Yawa, alaga ta mala, ai ko kuke da lissafi. Eh, 240,000 tun miliyan miliyan ake bayarwa ba a duk mintin. A ƙara saboda a gane asarar da dan yawa. Eh, kaga shi sa aka ce an fi so ya shiga rana ta faɗi masa a ciki. Muna gaya masu itikafi wannan ƙa'ida su kiyaye. In za ka shiga, rana ta faɗi maka a ciki. Ranar goben ta faɗi kana da ɗaya. 24 hours ake nema a ciki. Shi itikafi wanda yake da wannan fatawa mashahuriya, 24 hours ɗinka ake nema. 24 hours, 24 hours ɗinka ake nema. Ba na ji. A'a, ai ba na magana da yawanci, shari'a nake magana. Ba magana yawanci ko su wane suna kaza suna kaza. Duk wannan ba shiga ake dan hira, dan gasa, dan kulla abokantaka. Da wasu ma barayi ne in ka tafi, in ka ce yawanci. In wannan lissafin za ka yi, wasu ma shiga suke suna sace kayan mutane. Sai ana yi gobe sallah ana warkajamin an gama itikafi, wani sai ware ita da kayan kai waje. Nawa ne ake shiga masallatan a baya? Sai an yi taka ɗanɗan. Har sanarwa ake, kowa ya kula da kayansa. Yanzu in ban da rami, me ya kama magana ba rami? A ce a masallaci ana yi gobe a ce kowa ya kula da kayansa, to akwai barayi kenan. To yanzu shi wannan itikafi ya shigo. To kaga yawanci yanzu da shari'a muke dubawa. Je.
من الليلة التي يريد أن يبتدئ فيها اعتكافه.
Wata ga daren da yake nufin ya fara itikafinsa.
ولا يعود مريضا.
Dan koma baya dai, qabala gurubi shamsi min al-lailati allati ko?
نعم.
Daga daren da yake nufin ya yi itikafinsa shine aka ce shiga kafin magariba, tunda wannan daren yake so yi wa sallah ko? Yawwa, ina fata an gane, kada a tsallake muku wani waje ne, saboda akwai masu bibiya ƙwarai da gaske. Shi wannan karatu na fiqh yana ɗaukan hankalin mutane, sai an ga kamar dacen mutane ko da an tsallake shi ne. Eh, kuma fa da sauran ma tsalle. Eh, kwaɗo ya faɗa rijiya. Eh, ya ce da sauran tsalle, ai akwai sauran magana a ciki. Ai damar risala ce, sunanta Dumfa. Dumfa, babban kundi daga ke sai buzu. Wayan dai ka iya wannan, kawai ka shimfiɗa buzu a ƙofar gidan ku, za a zo. Kowa ya zo, ga almufuti, ga almufuti ya zo. Je karatu.
ولا يعود مريضا.
Ba zai je duba mara lafiya ba, ko ubansa ne.
ولا يصلي على جنازة.
Ba zai fita, ba zai yi sallar jana'iza ba, ko da kawo masa ita aka yi cikin masallacin, ballar jana'iza fita. In ya fita ya fita, sai ya rama wannan itikafin.
Eh, haka yanzu tunda mutane ba shari'a suka sani ba, mutum yana yi itikafi yana shiga, aka ce uwarsa ta mutu, aka je cikin matsala, aka ce babarka ta mutu, ka zo nan baya za a yi mata sallah, je itikafi. Wani sai zagi itikafin. Na gaya maka wallahi. Wani wawan zai zagi itikafin, da kai da itikafin duk zagi. To kaga sai ka to haka sallar jana'iza ko sai wai aka ce wani babban mai kuɗi ko babban sirikin ka ya rasu, sai jana'izar sa, kashi matar kana bala'in ƙaunar ta, kuma ce uban ta ya mutu tana can, kuma kai an san ka majoriya ce ai ga can ya ce itikafi, sai ka ji ana dan ba ai ba shi da mutunci. To dai ba zai ba, in ka fita ka fita. Na'am.
Wala yakhruju li tijaratin.
Ba zai fita don harkar business ɗinsa ba, ba zai fita ba. Yana da wasu kwastomomi da suka batan kai, ce ku zo guri kaza ga ni nan. To in ka fita ga kanan ka lalata itikafin ka. Wani in kuɗin su da yawa sha zai gare ya sake wani ya da ana bin sa. Au la ilaha illa yanda kuɗin da ya kai. To kaji fa ashe ma gashi ana eh gashi ma nan. Ai shine ita kanta sallar jana'iza in to na babban mai kuɗi ta kara maka Allah ko uban gidanka ko waye, duk fai soja malamin kansa nan. Ka dai sani dai itikafin ne ya lalace. Malam wani fa yana da yan uwa da yawa fa. Yawa, na san yana da yan uwa da yawa da za su ɗauki wannan dubawar. Na'am.
Wala sharta fil i'tikafi.
Babu wani sharaɗi da ake wa itikafi. Ka san sharaɗin? Zan shiga zuwa lokaci kaza, in dama ta samu kaza zan fita. Shine ba sharaɗin. Shine wala sharɗa fil itikafi. Inna la yajuzu sharɗu fi zahiruhu al-hurmatu, mislu an yaqula itakaftu 10 ayyamin fa in badali shine zan shiga itikafin kwana 10, amma abin da nake nema ɗin nan jin da jira nake, ya yi wani application, ya yi wane ne, ya tura neman kaza, bai fito ba, za ka ce ka shiga itikafi, kana yin addu'a ka ɗauna kwana 10, sai ce to zan shiga, amma in ma abin ya tabbata kafin kwana 10 zai fita, zan fita. To bai halatta kai wa Allah wannan sharaɗin ba. Shine sharɗin kai naka ake nufin.
In yin kawai.
In yin yin, in barin barin.
Wala ba'sa an yakuna Imam al-masjid.
Babu laifi ya zama limamin masallacin da yake wa itikafi, ba laifi ba ne, yana itikafin kuma liman ne.
Walahu an yatazawwaja.
Ya halatta gare shi ya yi aure.
Aw ya'qida.
Ko ya kulla aure.
Nikaha ghairihi.
Auren waninsa. Ka san bambancin? Mai aikin haji shine ba zai haka ba. Shi mai aikin haji babu dama yana cikin aikin haji a ɗaura masa aure. Shi mai aikin haji in ya haka ya warware aikin hajinsa. Amma shi mai itikafi a ya ɗaura masa aure. Amma dai ka san ba za a tare ba, tunda yana cikin masallaci.
Wa man i'takafa awwala ash-shahr.
Wanda ya ce tun farkon wata zai shiga.
Aw wasatahu.
Ko tsakiyarsa.
Kharaja min i'tikafihi ba'da ghurubi ash-shams.
To nan tunda a tsakiya ya shiga kuma ba sai ana sai ya gama ba, rana tana faɗuwa ya fita. Wala Allah ba gane wannan itika wannan karatun ba. Shi karatun abu ɗaya ne, kaman tunda ya ce farkon wata, a fikihunsa kawai da dama a ce wanda ya niyyar itikafi ɗaya tal. Shi ne ai abin da yake so ya kawo mala kenan. Wanda ya niyyar itikafi ƙwaya ɗaya tal, sai ce to zai fita bayan faɗuwar rana. Shikenan ya gama, ya shiga kafin faɗuwar ranar yau, ya shiga bayan faɗuwar ranar gobe, yana da ɗaya. Shine wannan formula. Shine kharaja min itikafi ba'da gurubi shamsi, domin ya shiga qabla gurubi shamsi. Kaga ya samu awa 24 sa. Yanzu dan yau muka ce duk wanda ya shiga itikafi kafin faɗuwar rana da faɗuwar rana gobe an hada, ai ya samu awa 24 ko? To yana da itikafi ɗaya.
Ba'da ghurubi shamsi min akhirih.
Shine bayan faɗuwar rana daga ƙarshen itikafinsa.
Wa in i'takafa bima yattasilu fihi i'tikafuhu.
Wa in itakafa, idan ya itikafi, bima yattasilu fihi.